Wasu sun yi rasa dukiyoyinsu, wasu sun rasa 'yan uwansu a asibiti saboda rashin wutar lantarki. Kamata ya biya dukkan talakan arewacin Najeriya diyya, ba wai 'ya'yan kasuwa ba. Wato na farko ma dai ya kamata ita gwamnati ta sani cewa fa kuɗi da ba a tura jihar Rivers ba kuɗi ba ne na gwamna Fubara, kuɗi ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya na yankin Rivers, wajen mutane wajen miliyan 3 ko miliyan 4.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau 1 ga watan Nuwamba shekara na 2024 za ku saurari rahoto na musamman daga bakin ni Abdulhakim Jafar. A yayin da 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'i da ke arewacin Najeriya ke ci gaba da lissafin irin girman asarar miliyoyin nerori da suka tafka sakamakon katsewar wutar lantarki na kusan mako 2.
Eh, wannan yanayi ne a yunkuri ne mai kyau kuma wanda ba ma iya su 'yan kasuwa ba, kamata a ce duk wani talaka da yake arewacin Najeriya, domin wannan abin ya shafe shi kai tsaye.
Wasu 'yan kasuwa a yankin sun ce sun fara tattaro kawunansu ɗaiɗai da kuma jama'a domin neman diyyar abin da suka yi asara daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Gidauniyar Jino mai rajin kare haƙƙi da kuma fafutukar tabbatar da adalci da shugabanci na gari a Najeriya ta ce ta fara tattara waɗannan bayanai ne yawan asarar da aka tafka a jihohin don ganin cewa an biya su diyya domin rage wa mutane raɗaɗin asarar da suka tafka. Ganin yadda wasunsu sun durƙushe har abada idan dai ba a kai musu ɗauki ba saboda karyewar da jarinsu ya yi baki ɗaya. Comrade Faisal Kabir shahararren ɗan siyasa ne kuma shahararren ɗan kasuwa daga arewacin Najeriya. Mun tattauna da shi akan lamarin, ga kuma fashin baƙin da ya mana.
Comrade Faisal Kabir, wa alaikum salam.
Yawa, yawa, ina jin ka.
Kai tsaye, akwai wata gidauniya ta arewacin Najeriya, wato gidauniyar Jino. Gidauniya ce mai rajin kare haƙƙi da kuma fafutukar tabbatar da adalci da shugabanci na gari a Najeriya. Yayin da aka jiyo gidauniyar tana ikirarin cewa tana buƙatar gwamnatin tarayya da ta biya 'yan kasuwa musamman na arewacin Najeriya diyya bisa asarar dukiyoyi da suka yi bisa ɗauke wutar lantarki da aka yi na tsawon mako 2. Ya kake kallon wannan lamari?
Eh, wannan yanayi ne a yunkuri ne mai kyau kuma wanda ba ma iya su 'yan kasuwa ba, kamata a ce duk wani talaka da yake arewacin Najeriya, domin wannan abin ya shafe shi kai tsaye. Wasu sun yi rasa dukiyoyinsu, wasu sun rasa 'yan uwansu a asibiti saboda rashin wutar lantarki. Kamata ya biya dukkan talakan arewacin Najeriya diyya, ba wai 'ya'yan kasuwa ba.
To amma baka ganin ba za a ce wannan ba laifin gwamnatin tarayya ba ne, musamman idan muka yi la'akari da me ya hassasa ɗauke wutar lantarkin?
To kuma idan muka duba menene hana a gyara, ai laifin gwamnati ne, domin haƙƙin gwamnati ne ta kula da dukiya da al'amuran da tsaron rayuwar dukiya da tsaro na rayukan al'umma. Kuma wannan abu, abin da ya kawo, abin da ya sa aka kasa gyarawa shine matsala ta tsaro da ta addabi yankin da abin ya lalace.
Na'am. To akwai kuma hukunci ko kuma in ce umarni da kotu ta ba babban bankin Najeriya, wato CBN, na kan cewa a dakatar da allocation da ake turawa a jihar Rivers. Wasu suna kallon cewa wannan al'amari abu ne na soki burutsu ne kawai kamar na siyasa kuma ba shi da tushe. Ya kake kallon wannan lamari?
Wato na farko ma dai ya kamata ita gwamnati ta sani cewa fa kuɗi da ba a tura jihar Rivers ba kuɗi ba ne na gwamna Fubara, kuɗi ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya na yankin Rivers, wajen mutane wajen miliyan 3 ko miliyan 4. Wasu suna jam'iyyar APC, wasu suna jam'iyyar PDP, wasu ma ba su da jam'iyya, wasu ma ba 'yan siyasa ba ne. Kuɗi ne da za a biya albashi a ayyukan gwamnati. Da haka idan aka hakan kamar an take wa al'ummar jihar ne 'yancin su, ba wai iya ya gwamna ba. Na biyu kuma ya kamata ma ka duba fuwaye suka yi karar, wanda suka yi karar ma haramtattu ne a matsayin idan doka, domin 'yan majalisa ne wanda suka koma jam'iyyar APC, wanda a dokance tunda ba wani matsala kujerar dakance ma, amma su ne suka je suka yi karar. Ita kuma gwamnatin APC a yunkurinta na kufar da ɓangaren shari'a shine ta goya musu baya.
To mun gode sosai da lokacinka, Comrade Faisal Kabir, a huta lafiya.
Na gode.
Ƙarshen rahoton kenan. A madadin abokanan aiki waɗanda suka taimaka wannan rahoto ya zo muku, ni da na jagoranta kuma na gabatar, Abdulhakim Jafar, nake cewa a ci gaba da kasance da AIA Hausa Network.